Ko za ka yi mana bayani akan wannan sabon shiri da kuka fito da shi na yin karatu a jami'ar ku da kuma wata jami'a a ƙasar China?
To, assalamu alaikum. Wannan wani tsari ne na karatun digiri da ya taso mana kuma muka rungume shi hannu biyu, inda jami'o'i guda biyu za su haɗa kai su yi digiri. Yanzu mu namu da muka ɗauko muna kiran shi uku a tara da biyu, tsakanin Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da kuma jami'ar da ake kira Central South University a wani gari da ke kira Changsha a China. Babban birni ne na gaske a China. To, ita wannan jami'a ta China ita ce jami'ar su ta kan gaba wajen kere-keren da ya shafi harkar jiragen ƙasa. A wannan jami'a suka kirkiro fasahar yin jiragen ƙasa a China, tun daga jiragen da suke tafiya da kwal, suka zo na diesel engine, wanda wannan man gas kenan, suka zo na wutar lantarki, da kuma suka kirkiro jirgin da ya fi kowanne gudu na ƙasa a duniya. A duk a China ake. To, wannan jami'a nan ake yin wannan fasaha take. To, Allah ya sa muka haɗa kai za mu yi wannan digiri na haɗin gwiwa.
Kenan a shekara nawa ɗalibi zai yi a jami'ar ku kafin ya tafi China?
To, tunda karatun digiri na injiniya shekara 5 ake yi, to shi sa muka kiran shi wannan tsari kan cewa uku a tara da biyu, wato manufa shekara 3 a Najeriya a Jami'ar Ahmadu Bello da kuma shekara 2 a China a Jami'ar Changsha. To, musabbabin abin da ya taso ne bisa la'akari da cewa kamfanonukan China, musamman wani babban kamfani nasu ake kira CCECC, shi ke gina mana hanyoyin jiragen ƙasa da jiragen ƙasa a Najeriya a wannan karan. Su suka gina hanyar jirgin ƙasa tashi daga Abuja zuwa Kaduna, su suke yin wanda ya taso daga filin saukar jirgin sama na Abuja zuwa cikin garin Abuja, su suke jiragen layin jirgin ƙasan da yake zagaye cikin birnin Abuja, su suke gina layin jirgin ƙasan da ya tashi daga Lagos zuwa Ibadan kuma zai wuce zuwa Kano. Duk su aka danka wannan kwangiloli daga hannun gwamnati tarayya. To, sai suka yi la'akari kan cewa duk ana wannan aikace-aikace a Najeriya, kuma su ne suke daɗa faɗaɗa mana da zamananta mana da filayen jiragen saman mu na Kano da Abuja da Port Harcourt da Lagos, duk su suke yi. Sai kan cewa duk ana ta wannan ayyuka manya a ƙasar Najeriya, kuma babu 'yan Najeriya da suke da ƙwarewa wajen wannan harka, musamman ta harkar jirgin ƙasa, tun da ƙasar nan ta rabu da harkar jirgin ƙasa tun shekaru aru aru da dama. To, musabbabin dai manufar abin kenan, mu haɗa kai mu taso da wasu matasan injiniyoyin 'yan Najeriya da za su iya aiki a wannan abubuwa da ake shimfiɗa mana, kuma har su kai ga riƙe shi kuma ƙera mana, in Allah ya yarda, namu jiragen ƙasa ma nan gaban Allah kai.
Yawa, wannan aka ga tambayar da nake so ma, shin wannan shiri yana buƙatar kuɗi? Waye zai samar da kuɗin da za a aiwatar da wannan shiri?
To, tsarin dai gaba ɗayansa, shi wannan kamfani na CCEC shi ne ɗauki nauyin ɗaliban da za mu ɗauka, wanda za su tashi in sun gama karatu na shekara 3 a nan za su je China su shekara 2 nan, shi zai ɗauki nauyin su gaba ɗaya. Kuma ya zuwa yanzu ɗalibai 30 suka ɗauki nauyi. Ita kuma wacce jami'a da muke haɗaka da ita, su kuma sun ɗauki nauyin guda 15. Kaga yanzu muna da ɗalibai guda 45 kenan. Cikin watan 9, watan Satumba ɗin nan za su tashi Najeriya su je China. To, wannan kamfani na CCEC da wacce jami'a su ne gaba ɗaya su ɗauki nauyin waɗannan. Kuma sun ƙara mana ma gurabe guda 13 na ma'aikata malamanmu na jami'a da za su je su yi karatun digirinsu na uku akan wani harka duka. Su ma wacce jami'a ita za ta ɗauki nauyin komai nasu a can.
To, a kwanan baya mun ji a kafofin yaɗa labarai ana maganar cewa su waɗannan kamfanoni na China sun ba da gurbin ƙaro ilimi a China, kuma wasu manyan jami'an gwamnati, musamman ma ministoci, sun ɗebi 'ya'yansu sun tura su. Ko shine wannan tsarin?
Ba dai wannan ba. Gaskiya wannan babu wannan ko kaɗan. Zancen da nake maka, mun fara abun nan daga wannan kamfani da suka same mu, mu wanda ya haɗa mu da su ma shine jakadan ƙasar China a Najeriya, wanda yana ƙaunar wannan jami'a tamu, ya ta kawo mana abubuwa da dama, shine ya yi sa aka yi wannan tsari ma da mu. Kuma tun da muka fara wannan abun har mun je China ma mun dawo, mun je mun goce jami'a, su mutanen China sun zo har sau biyu. Ni ban taɓa ganin ma minista ko wani permanent secretary ko wani director a ministry ma balle a ce suna da hannu wajen wannan abun ba, ba dai wannan ba. Wayannan mutane yan wancan jami'a su suka zo da kansu, muka musu ɗaliban nan guda 90 Suka ɗauki guda 45 daga ciki wanda suka cancanta su tafi wannan. Ko wani ma ban san ko a cikin, balle a ce ma wani minista ko wani darakta sun raba 'ya'yansu. Amma dai ba wannan kuma sun yi ga ba wannan tsarin da namu ba gaskiya.
Ah, I think it's okay.
Eh, ko?